Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi alkawari, yau insha Allah zan nuna mana yadda ake amfani da demo account a Bybit. A matsayinka na beginner, kai ko ba beginner ba ne kai, yana da kyau idan ka ga wani sabon strategy, kai switching zuwa demo account ka gwada wannan strategy, saboda kuɗinka zai samu, za ka iya minimizing asarar da za ka yi domin ka gwada strategy. Shi wannan demo account ɗin daɗinsa shine komai da kake gani daidai ne yadda yake, farashin yadda yake a real kasuwa haka yake. Duk abin da kake gani, abu ƙwaya ɗaya ne wanda ba na gaskiya ba, shine za a baka wasu kuɗaɗe da za ka yi trading da su. Wa'yannan kuɗaɗen ba gaskiya ba ne. So baka da asara ko ka faɗi, kuma baka da riba ko da ka ci riban nan. A nan za ka bar su. Dama an ƙirƙiri wannan sashi ne domin kawai ga beginners su fahimci yadda ake trading kafin su shiga da kuɗinsu na gaskiya. So a gurguje zan nuna mana yadda za ka fara, sai ka shiga ka duba kuma duk wani sabon strategy ko wani abu da ka gani, to yana da kyau ka shiga demon ka ka yi practicing kamar yadda na faɗa. Za mu yi amfani da Bybit a wannan case ɗin. Idan baka da Bybit, sai ka je Play Store ka yi downloading nashi, ka yi sign up, ka yi komai, sai ya kawo maka wannan page. So da ya kawo maka wannan page, abin da za ka fara yi shine na farko sai ka zo ka yi amfani da ka danna wannan more ɗin da kuke gani. Zai buɗe ma sauran tools inda har za ka samu demo account za ka shiga. To bari mu shiga. So bayan ka shiga, sai ka yi scrolling zuwa can ƙarshe, za ku gan shi a nan wajen demo trading, gashi nan sun rubuta. To sai ka danna shi. So da ka danna shi zai kawo maka wannan interface da kuke gani. Abin da za mu fara kalla a nan shine dama mun ce demo ne, to ga nan ya ce ma ya rubuta mana ma demo account a nan. Nan kuma start live trading. Idan ka danna wannan start live trading ɗin, to zai koma maka asalin inda ka yi KYC lafiya lau, inda in kana da kuɗi ma za ka gan su, za ka yi live trading da kuɗaɗen ka kenan. Amma in ka zauna nan demo trading, duk abin da za ka yi da kuɗin su za ka yi, kuma ba kuɗin gaskiya ba ne. Su ma kansu ba wai kuɗi suka baka ka juya musu ba, riba za su ce. Wannan virtual money ne, ba kuɗin gaskiya ba ne. So idan ka zo a take za su baka wasu kuɗaɗe, ya danganta daga exchange da za ka yi, amma a Bybit gashi za su baka kusan dala 200,000 da wani abu. Mun gan shi, dala 200,000 da wani abu. Wannan gaba ɗayansu za ka iya practicing da su. Ka shiga coin ɗin da duk kake so ka siya, iya na adadin da za ka siya, ka yi analysis ɗinka, ka yi everything, ka yi duk abin da ya kamata. In ya ƙaru kuma an samu profit, za ka ga kuɗin ya ƙaru. In kuma har yanzu aka samu loss, za ka ga shi ma ya sauka. So akwai types ƙwaya biyu, akwai spot, akwai kuma derivatives. Su kuma wannan masu yin futures ne, wanda ni kuma gaskiya bana futures. So za mu mai da hankali akan spot kawai. So wa'innan da kuke gani su ne coins ɗin da duka za ka iya trading da su. Amma in kana so ka ga coins ɗin gaba ɗaya da aka baka dama ka yi shine, to sai ka zo nan wajen inda aka rubuta asset, gashi nan. Idan ka danna za ka gan su ba ga su nan gabaki ɗaya, wayannan wanda za ka iya trading da su gabaki ɗaya kenan. So sai ka danna wannan, ka koma kan, ka dawo ka danna trend, gashi nan. Wannan trade ɗin za ka je kai kasuwa kenan, sai ka danna shi. To gashi nan zai nuna maka nan yadda ake ciki, kamar yadda ka san a zahiri kake, amma kar ku manta a demo ne, ga still ya manna ma demo a nan, sannan kuɗinka yana nan, wannan dubunnan kenan da suka wadda suka baka. So a nan misali a ce sai kana so ka duba wani coin wanne za ka yi fara wannan gwaji da shi, to za ka iya zuwa wannan arrow gashi nan, sai ka danna shi. Idan ka danna zai kawo maka su ga baki ɗaya coins ɗin a ciki. To alal misali sai ka ga wani analysis ɗinka, ka ga alaman zai fara tashi, to sai ka yi selecting ɗin koma wanne ne. Yanzu misali a ce bari mu ɗauki wannan pump ɗin misali, to sai ka danna kanshi. Da ka danna kanshi zai kawo ma nan wajen. To abin da za ka yi shine, misali kafin ka siya sai kana so ka ɗan yi wani analysis ɗinka Wanda ka ga wani a wani wuri ko kuma tunaninka ya baka, kana so dai ka tabbatar cewa, saboda bari in faɗa mana wani abu. Shi trading da kuke gani, da dama wadda suke asara suna yin shi ne kai tsaye, ko su yi rabi ba za su yi rabi ba. Ana so ka yi shi full. Ma'anan full shine ka tabbatar inda za ka shiga kasuwa, kuma in ka shiga ka tabbatar ka san inda za ka fita in lokacin fita ya yi. Sannan ka tabbatar ga iya kuɗin da za ka iya wannan trading ɗin, kuma ka san zuwa wane lokaci za ka iya zama a cikin wannan trend ɗin. Wannan zai rage maka asara ƙwarai da gaske domin ka san me kake yi. Sannan za ka saita stop loss da kuma take profit, ma'ana za ka iya asaran kaza ne da ya zo ya sayar maka, kuma ga target ɗinka. Kuma ba shi yake nufin cewa in kana target ɗin $10, in ya kai $8 ka jira sai ya kai 10 nan ba. In ka ga alamar kasuwa za ta iya juyawa, to sai ka sai da shi a 8. Duk wannan yana da tsari. To in dai za ka, ina faɗa koyaushe, za ka yi treating ɗin trading ɗin nan da kuke gani a matsayin business, to za ka samu rufin asiri sosai. So abin da za ka yi, ina za mu je mu yi analysis? Duk da muna demo account, to akwai wannan ga alamar wasu candlestick a gefe da kuke gani, so su za ka danna. Da ka danna su, shikenan za su kawo maka duk. Da ka danna zai kawo maka wannan interface ɗin, gashi yadda kuke gani, inda za ka yi analysis ɗinka. Idan ka yi day trader ne, to ga sunan za ka iya analysis ɗinka. A misali a ce akan za ka yi analysis ɗinka akan 4 hour time frame, gashi nan. Za ka yi, kai day trader, za ka yi analysis a kan 4 hour, sannan kuma ka zo ka nemi entry ɗinka akan 1 hour. Akasari dai wannan shine day trader suke. Kai kuma scalper za ka yi analysis ɗinka akan 1 hour, sai ka nemi entry ɗinka a 5 minutes ko 10 minutes. Shi kuma swing, wanda yake tunanin zai kwana ko zai yi satuttuka ma akan kasuwa, to za ka je ka yi analysis ɗinka akan one day, sai ka nemi entry ɗinka akan 4 hour kamar yadda kuke gani. Sannan tare da taimakon indicators da kuma candlesticks. So wannan komai za ka yi a nan wajen, duk da demo ne, amma za ka iya yin komai. Indicators ɗinka ga suna a ƙasa, duk suna nan. Indicators ɗinka duka suna nan, ga su moving average volume ɗinka, ga kuma su MACD, SAR, Bollinger, EMA, MA, duka ga sunan gaba ɗaya. Kuma kowanne ka saka zai yi appearing yadda yake a kamar idan kana real trading kenan. Haka zalika duk wani tool da ake amfani da shi a real za ka yi volume duka za ka gani, indicator RSI za ka yi ka ga overbought, oversold za ka gani, kana neman trend za ka yi amfani da EMA ne ka ga uptrend ko downtrend. Komai da kuke gani zai yi. Idan ka gama analysis ɗinka ka tabbatar ka samu lokacin entry, to kawai abin da za ka yi sai ka zo ka danna buy. Ka danna, ka ga ya rubuta maka demo trading. So da ka danna buy zai kawo maka nan wajen. Shi ma haka zalika yadda kake a real trading, shi ma shine in kana so akwai wanda yake saya, wanda zai shiga coin a limit, wani kuma zai shiga a market. So ya danganta daga kai tsarin da kai kake yi. Wannan wani bayani na wani video daban. To bayan dai ka zo ka yi selecting ko limit ne ko market ne, sai ka saka value da kake so ka saya. Misali wannan pump ɗin muna so mu saye shi, tunda muna da kuɗi bari mu saye shi na $1,000 kawai. So na $1,000 kuma mun sa shi a market, that means za a sayar mana a wannan farashin na yanzu kenan, wannan koren da yake kai. Amma mun sa limit za a jira har sai an samu farashin da bai kai na kasuwa na yanzu ba tukunna sai a saya mana shi. So da ka sa 1000 kawai abin da za ka yi shine sai ka danna buy, ga nan buy a nan. Da ka danna shi kawai sai ka ɗan saurare shi, sai ka danna buy pump. Shikenan ya riga da ya saya maka. Idan ka zo asset nan za ka gan shi a ciki, pump ne, to sai ka shiga asset ɗin za ka gan su a ciki. Wayannan duka coins ɗinmu ne. To ga shi nan asset ɗin kun gan shi, gashi muna da shi. Mun siya kuma na $1,000 ne, gashi farashi abin da yake yanzu yana da 999.26, an cire charges kenan.
Kuma sun ba mu ƙwaya 178,170 POM aka ba mu. So wannan shine. Wannan account ɗin akwai kuɗi a ciki. Kun ga fa har BTC suka ba mu ƙwaya ɗaya fa. Sun ba mu Bitcoin ƙwaya ɗaya, gashi nan shi ma za ka yi amfani da shi. Wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne sosai in za su zama gaskiya. So a taƙaice dai wannan shine. Kuma za ka iya komawa ka ƙara, in kana da wani strategy ko wani tsari, ka ƙara neman wani coin daban, ko kuma still kowanne ne ma dai za ka iya shiga inda za ka yi ga candlesticks ɗinka, ka yi analysis ɗinka da duk dai abin da ya kamata duka za ka yi su. Wannan kaɗan daga cikin demo kenan. Ina ga za mu yi video na gaba mu yi bayani dalla-dalla yadda insha Allah za ka ƙara amfanuwa da shi. Duk wanda yake da tambaya ya ajiye mana comment section. Sannan kar ku manta ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Lalle wannan a yi sharing. Duk videos da nake ban taɓa cewa a yi sharing ba, amma wannan yana da kyau ku yi sharing saboda akwai da dama wanda suke sha'awan trading amma kuma hanyoyin shiga yana ba su wahala gaskiya. Kuma ba abu ba ne da za ka ɗauki video kawai kai ta kallo da sauransu. Kuma academic, mutanenmu sun tsawwala da yawa. In ka ce za ka shiga academic sai ka kashe kuɗaɗe da dama da sauransu dai, challenges kala kala. So wannan zai ɗan taimaka. Kuma insha Allahu in kana da tambaya za ka yi, ka yi sa a comment section, in Allah ya yarda za mu baka amsa. Assalamu alaikum.